Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu. Babi na 21. Tuma saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya inda kafaɗarta ta dafa Bilkisu ta jiyo suka rungume juna suna kuka mai ban tausayi. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Hannun juna suka riƙe suka koma can gefe suka zauna shiru. Babu mai cewa wani uffa. Suna nan zaune suka hangi inuwar mutum biyu maza. Suna haske-haske da torchlight wadda ba ta da wadataccen haske. Magana suke ji ƙasa-ƙasa. Ka sha kuruminka, Hajiya ce ta sa ni wannan aikin. Shi yasa na gayyato ka dan kai ma ka ɗana. Kamar ka san cewa ina kwaɗayin wannan yarinya. Tun ranar da na fara ganin ta komai ya ji fa. Zabura Bilkisu da Fatima suka yi, jikinsu na matuƙar rawa. Kowacce hanyar ɓuya take nema. Cikin kaya Bilkisu ta shige haɗe da toshe bakinta saboda tsananin tsoro. Fatima lungun ƙofa ta shige ta baya ta tsugunna tana hangen su. Suka shiga suna haske-haske. Tana nan tsugunna tana raba ido cikin duhu ta ji wani mugun cizo gefen ƙafarta, wanda sai da ya ratsa har tsakiyar kwanyarta. Take network ɗin jikinta ya ɗauke. Azaba da zuƙi da raɗaɗi suka dira mata lokaci ɗaya. Zufa ce ke tsatsafowa a jikinta ta ko'ina. Cikin mintunan da ba su wuce 3 ba jikinta ya shiga rawa. Haske-haske suke yi da 'yar torchlight. Daidai ƙasa ya haska torchlight a karo na biyu. Karar Fatima idon ta ya kai kan wani abu, wanda ko ba a faɗa mata ba kunama ce ta harbe ta. Tun da gashi ta ga ƙarinta a karo na biyu. Zaro ido Fatima ta yi waje haɗe da sakin wani fitsari mai zafi a tsugunne. Jikinta na faman kakkarwa. A wannan yanayin da take ciki har gara harbin kunama da bala'in da ke shirin samun su. Zagaye ɗakin kawai suke yi suna haske-haske amma ba su ga kowa ba. Kusan minti 40 ba su ji motsi ba. Tsaki Isiyaku ya yi. Kai, amma yarinyar nan bata kyauta min ba. Duk na gama shiri na ɗazun da na fita har jiƙo na sha. Yadda zan samu ƙarfin cin uban shegiya. ‘Yar ta'adda mai kisan kai, sai gashi ta gudu. Komai daren daɗewa tun da Hajiya ta bani go ahead sai na aiwatar da nufina. Tsaki abokin ya yi haɗe da kashe ‘yar torchlight ɗinsa ya ce, mu je mu kwanta, dare na yi, duk kai ka sa min rai wallahi. Yana ƙarasa faɗin haka ya gaba abinsa. Jiki a mace Isiyaku ya bi bayansa yana ta jera uban tsaki. Haka suka fita sai waige-waigen ɗaki. Jin takun fitarsu da kamar minti 10 Fatima ta saki sassanyar ajiyar zuciya. Haɗe da fashewa da kuka. Riƙe da ƙafarta take faɗin, na shiga uku, shikenan ajali na ya zo. A guje Bilkisu ta fito daga maɓoyarta. Jikinta jiƙe sharkaf ta hanyar ƙofa tana lalube. Waigawa take yi gefen hagu da dama. Kina ina Fatima, me ya same ki, me ya faru? Kuka Fatima ta ƙara rushewa da shi. Haɗe da janyo jiki ta fito daga bayan ƙofar ta zube a ƙasa. Gani nan Bilkisu, kunama ce ta harbe ni. Dafe ƙirji Bilkisu ta yi haɗe da zaro ido cikin duhu. Kunama fa kika ce. Mun shiga uku, a ina ta harbe ki? Cikin shashshekar kuka Fatima ta bata amsa a ƙafa na. Ai Bilkisu bata yi wata wata ba, daga ƙasar rigarta ta sa haƙori ta yago dogon ƙyalle ta yi kan Fatima tana lalube da hannu. Kasantuwar akwai duhu sosai. Kama hannunta Fatima ta yi haɗe da faɗin, gani nan. Da sauri Bilkisu ke zare dara-daren idanuwan nan nata. Ta shiga naɗa mata ƙyallen a ƙafar tana yi tana ɗaurewa ta yayin da azaba da raɗaɗi ke raɗin ratsa sassan jikin Fatima. Kakakkarwa da jikinta ke yi. Nan da nan zazzaɓi mai tsanani ya rufe ta. Kallon Bilkisu take yi da rashin fahimtar wannan ɗauri da ta yi wa ƙafar ta tama. Bilki, kin ɗaure min ƙafa tana ƙara min zuƙi da azaba. Mai hakan ke nufi? Ki yi haƙuri Fatima. Hakan shine mafita kafin safiya. Domin ƙarinta ba zai riƙa miki yawo a jiki ba. Kin ji? Ki daure zuwa safiya mu san abin yi. Murmushi Fatima ta yi haɗe da jan majinar hancinta. Abin yi kawai mu gudu, na gaji da wannan azabar, na gaji da wannan masifar. Hawaye na daɗa gangarowa a idanuwanta. Cikin tausaya Bilkisu wadda ita ma zuwa yanzu ta karaya da wannan lamari, wanda tun kafin a je ko ina masifa ta ishe su, ta ce, ki kwantar da hankalinki Fatima, wuya ba ta kisa sai kwana ya ƙare. Idan wuyar bata kashe ni ba ai ta wahalar da ni ko Bilki? Gaskiya na gaji, ba zan iya jure wannan masifar ba. Tun ina kuɓuta wata rana za a yi min abin da za a nakasta min rayuwa. Hawayen da Bilkisu ke ɓoyuwa suka zubo mata. Ta sa hannu ta share.
Ke ce fa kike faɗa mana cewa bawa baya taɓa wuce ƙaddararsa. Sannan bawa baya taɓa samun ci gaba a rayuwa sai ya haɗu da ƙalubale kala-kala. Haba Fati, kar ki karaya, Allah da ya halicce mu yana sane da ki. Wanda duk wuyar da kika sha kina jiranta zuwa yanzu. Ya raya ki kika girma da ranki da lafiyarki, shi zai duba lamarinki. Kuka Fatima take yi babu kakkautawa. Ga rawar sanyi da take yi, jikinta yayi zafi rau, tamkar an hura wuta. Bilkisu ta nemi jikin bango ta jingina haɗe da limshe idanuwanta. Wasu hawaye masu zafi suna gangarowa. Kiran sallar farko na asuba ƙarfe 4:30 ya farkar da Bilkisu, wadda ke jingine tana baccin ƙarfin hali. A firgice ta farka, hasken farin wata ya wadata ɗaki. Miƙewa tsaye ce tana kakkaɓar kayan jikinta. A gaggauce ta zo daidai kunnen Fatima ta raɗa mata. Bari in ji kar a gane ba a ɗaki na kwana ba. Idan na tabbatar kowa ya farka zan wayance zan dawo, kin ji? Yana mata kai kawai Fatima ta yi, banda zugi da azaba babu abin da kafar take yi. Ba za ta iya furta ko kalma ɗaya ba saboda yadda jikinta ya zuge da zazzaɓi. Da fa take tana addu'ar Allah ya sa babu wanda ya ganta. Kicibis suka yi da Yarima ya fito daga ɓangarensa zai je masallaci. Ya rage lokaci saboda bacci da ya gagare sa. Idan ba idonsa ke yi masa gizo ba, to tabbas waccan yarinyar da ke tahowa Bilkisu ce daga wancan mugun ɗakin na tsohuwar ajiya. Tafe yake yana sake-sake, ita ko sai waige-waige take yi har suka haɗu. Sai da gabanta ya faɗi ganin mutum da farar jallabiya a gabanta, don bata san da tahowarsa ba. Zubewa ta yi a gabansa, barka da tashi ranka ya daɗe. Kallon tuhuma yake binta da idanuwansa da suka canja kala zuwa launin ja, saboda kukan da ya ci a daren jiya, yana roƙon Allah. Me ya fito da ke daga wancan ɗakin, me kika je yi? Jikinta na tsananin rawa ta ce, dama aiki ne aka saka Fatima tun safiyar jiya muke kwasar kaya tare. To shine bata gama ba dare na je na zauna tare da ita. Me kika ce? Bilkisu, kin san me kike faɗa kuwa? A wancan ɗakin kuka kwana? Ɗakin da manyan maza jarumai ke tsoron shiga saboda mugayen kunamai da macizai da iskokai da ke ciki ke nufin kuka kwana? Eh, nan muka kwana, yanzu haka ma Fati tana ciki, kunama ta cije. Ai kafin ta ƙarasa Yarima ya yi wani irin zabura ya juya a guje ya nufi ɗakin. Kallo Bilkisu ta bi shi da shi cike da tausayi, ta miƙe ta nufi hanyar cikin gida, don idan har ta koma ta bayan Yarima to tabbas asirinsa zai tono. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta lallaɓa ta shige ta kwanta. Banko ƙofar Yarima yana huce. Tana ganin haka ta zabura haɗe da zaro ido. Tana jan jiki baya. Ganin mutum da farar jallabiya ya ƙara tsinkar mata da zuciya. Gadan-gadan ya shigo ya yo kanta yana faɗin, Bintu, ni ne Yarima, ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same ki, menene? Rushewa da kuka ta yi tana yi masa nuni da ƙafarta, wanda sai lokacin idon sai sauka akan ƙafarta wadda ta kumbura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ya furta a fili. Da sauri ya sa hannunsa ya sunkuce ta a kafaɗarsa ya fito. A guje ya yi ɓangarensa da ita ba tare da kowa ya gansu ba. Bai sauke ta a ko'ina ba sai kan babban gadonsa. Ya sa hannu ya cire jallabiyar jikinsa da ta bacci da datti da ƙurar da ke jikin Fatima ya jifa da ita. Da ta ɓaci da datti da ƙurar da ke jikin Fatima ya yi jifa da ita. Bathroom ya faɗa ya ɗebo ruwan zafi a 'yan roba. Ya ɗauko tawul ya sa ciki ya zubo Dettol ɗan kaɗo. Ya zo bakin gadon. Da hannunsa ya warware ɗaurin da Bilkisu ta yi wa Fatima. Ga ƙafan nan ta kumbura ta yi jajir. Ya tsoma tawul ɗin ya shiga danna mata. Ai wata gigitattiyar ƙara da ta saki ya sa yi watsi da robar ruwan zafin. Ya yo kanta. Ya janyo ta jikinsa ya rungume ta tsan yana shafa bayanta tana kuka sosai. Don Allah kar ka sa min ruwan zafi. Ka taimaka min don Allah, mutuwa zan yi. Ƙarin nan yana yawo a jikina. Tausayinta ne ya lulluɓe sa. Ya ƙara rungume ta sosai a jikinsa. Ya ji sautin kukanta da ke fita da ƙyar saboda wahala. Bai san lokacin da shi ma hawaye yake ɗigowa a idanuwansa ba. Ya ɗan ɗago kanta ya sumbace ta a goshinta. Idanuwanta a lumshe hawaye na gudu. Kallo ya gore fuskarta da shi yadda hawaye ke gudu a idanuwanta. Fuskarta ta yi jajir saboda tsabar kuka. Bakinta ya bushe ƙayau tamkar ta shekara bata ci wani abu ba. Rungume ta ya ƙara yi a jikinsa. Ya sanya yatsansa yana zagaye lips ɗinta da shi. Ganin ta yi shiru ya shimfiɗe ta kan filo. Ya sauko ya shiga toilet ya ɗauko mofa da kansa ya goge inda ya ɓarar da ruwa. Ana ta kiraye-kirayen sallar asuba. Ya ɗauro alwala ya kasa zuwa masallacin.
Saboda tsabar tausayinta. Dadduma ya shimfiɗa ya tada sallah har ya idar, idanuwanta na nan a lumshe, amma ya san ba bacci take yi ba, tsabar azaba ce. Durowar jikin gado ya janyo ya ciro paracetamol ya ɓallo. Ya ɗauko ruwansu wanda ke gefen gadonsa ya zo da kansa ya tallafo jikinta. Hannu ta sa ta zagayo da bayan shi ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. Duk idanuwanta a rufe. Daidai fuskar ta ya sunkuyo yana jin sautin fitar numfashinta mai zafi da alamar zazzaɓi take yi. Ya furta a hankali. Bintu, ɗan buɗe idonki kin ji? Ki sha wannan maganin zai rage miki raɗaɗi. Buɗe idanuwanta ta yi ta ɗauke su ta sauke su akan nasa idan ta ɗiɗiɗi tana kallon sa. Sannan ta turo baki ta maƙale kafaɗa, ni bana son magani. Daidai fuskar ta ya kusanto da bakinsa yana raɗa mata, sai allura. Da sauri ta shiga girgiza kai, a'a bana so. Murmushi ya yi shafa fuskar ta, to me yake so baby na? Ni ba komai. Yi haƙuri ki sha maganin kin ji, za ki ji ɗan sauƙi. Kafin yanzu in kira Dr. Ahmad ya duba minki. Ɗago kai ta yi ta ɓata fuska tamkar za ta yi kuka. Ahmad dai ba zai min allura ba ko? Amma dai ba zai min allura ba ko? Kallonta kawai yake yadda take shagwaɓa tana shigewa jikinsa. Shi kaɗai ya san me yake ji. Zuciyarsa ke ayyana masa ina ma matarsa ce. Yau da har wanka zai yi mata. Ki sha, ba abin da zai yi miki, ba zan bari ba. Baki ta buɗe ya zuba mata maganin haɗe da sa mata bakin gorar a baki. Ta shiga shan ruwan nan babu ji babu gani. Dama ƙishi take ji. Shi kuwa kallonta kawai yake cike da tausayawa. Sai da ta sha rabin gorar ya janye ya kashe mata ido. Kar ki shanye ki ji fitsari don babu mai kai ki bayi. Turo baki ta haɗe da ɗan hararsa kaifa. Ta cije leɓenta saboda azabar da take ji a ƙafarta. Yana lura da yanayinta ya san tana jin jiki. Domin cizon kunama babu daɗi. Yana rungume da ita idanuwanta a rufe ya ji saukar numfashinta. Ya canja alamar ta yi bacci. A hankali ya ja jikinsa daga nata ya sa filo ya kwantar da ita. Ya faɗa toilet don ya yi wanka. Har ya fito tana bacci ya ɗan kalle ta ya ga yadda minti-minti take sauke ajiyar zuciya. Wardrobe ya buɗe ya ciro ƙananan kayansa. Sun yi matuƙar karɓar jikinsa, ya feshe jikinsa da turare. Ya fice ya janyo ƙofar. Duk inda ya wuce kuyangi da bayi na gidan ke famar tsegumi na ba a ga Fatima ba tun jiya. Kuma har wajen masu gadi an je sun ce ba su ga fitar ta ba. Sashin mahaifiyarsa ya nufa nan ya gaishe ta. Bayan sun gaggaisa har ya miƙe zai fita ta tsaida shi. Wai ka san abin da ke faruwa kuwa? Da sauri Yarima ya girgiza kai yana kallon ta. Wai wannan yarinya ce ba a ganta ba Fatima. Tun jiya da rana na ji Sajiya sun aika kiranta. Babu ita ko kowa ya ɗauka tana bakin aikinta ne. Amma har safe ba a ganta ba. Ka san haƙƙinta na wuyan mu fa. Dole a san makama. Murmushi ya kubuce Yarima ya ce a ransa, ashe dai kina son ta. Canja fuska ya zuwa tsananin damuwa ya ce, tana nan mama, amma babu wanda ya san inda take. Wani kallo ta wurga masa, kai ka sace ta kenan. Cike da ladabi ya soma magana. Mama, yarinyar nan fa kunama ce ta harbe ta. Da sauri mama karama ta ce, inna lillahi, yanzu tana ina? Sai kuma ta wayance daga kiɗimewar da ta yi ta ce, Allah ya kyauta. Sai ka kai ta wajen Malam Ya'u ya duba ta. Ka san an bashi ɗaki gidan Waziri. Sai dai Yarima ya lura da basarwar da mahaifiyarsa ta yi. Ya san halinta sarai. Ya sa shi ma ya ce, to shi kenan. Amma mama ki yi min alfarma kar kowa ya ji an ganta. Har sai na kai ta an duba kafar na dawo da ita. Hararsa ta yi haɗe da kaɗa kai kawai. A ɗakin Hajiya Babba ya tarar da ita cike da farin ciki. Bayan sun gaisa sama-sama ta amsa masa gaisuwa. Algungumi, to ‘yar da ka kawo ta gudu, ina ce ka ji labari. Na ji Hajiya, amma ina kyautata zaton tana cikin gidan nan. Tunda masu gadi sun sanar mana da cewa ba a ga fitar ta ba. Sannan katangar gidan nan ta yi wa Fatima tsawon da za ta haure. Kai dai ka sani, yau sai ka tanadi ƙaryar da za ka yi wa mai martaba, domin yau ya ce zai yanke hukunci, kuma yana buƙatar kowa da kowa daga kai har Dija ma za ku zo fada, har ita Fatima. Ɗazun ya faɗa sarkin fada ya zo yake sanar mu. Allah ya sa a ganta, Yarima ya ce haɗe da sunkuyar da kai. Ba amin ba, baƙar jaraba Allah ya ƙara kaɗa ta. Murmushin gefen kumatu kawai Yarima ya ba tare da ya ce uffam ba. Ya miƙe ya fice. Hajiya Babba ta bi shi da harara. Yana fita ta sheƙe da dariyar mugunta. Allah ya sa bayan fyaɗe da Isiyaku ya yi mata, ya kashe ta, uban kowa ma ya huta. Wayar da ta janyo ta kira Hajiya Rahina ta sanar mata da saƙon mai martaba da abin da ya faru suka yi sallama. Murna a wajen Dija ma ba a magana. Jin labarin Fatima ta ɓace ba a ganta ba. Har rawa sai da ta yi burinta ya cika a cikin ruwan sanyi. Ji take yi tamkar ta janyo bayan sallar la'asar. Su ji mai sarki zai ce yake neman su.
Minti-minti take sauke murmushin jin daɗi. Yarima yana fita da gidan Ahmad ya je ya ɗauko sa. Ya sanar masa da abin da ya faru. Saboda haka a gaggauce suka dawo gidan, ko sashin Sajiya Ahmad bai je ba. Direct sashin Yarima suka je. A durƙushe tarar da Fatima a ƙasa. Gefen bayi ta yi zufa sharkaf tana yarfe hannu. Da sauri ya kanta, "Menene Fatima?" A wahala ta buɗe baki ta ce, "Bayi zan shiga, ciki na ke murɗawa. Gashi kafata ta min nauyi." Kinkimar ta ya shigar da ita bayan ya fito ya janyo mata ƙofa. Suka koma falo shi da Ahmad. A firgice Fatima ko kallon cikin toilet ɗin ganin zawon da ta yi ya canja kala zuwa jini. Jikinta ya hau rawa, ta sa ruwa ta yi flushing. Ta daddafa bango ta fito, duk a tsorace take. Menene wannan ya fito a cikinta? Kashin jini? Me ya same ta? Inna lillahi kawai shi take yi. Jin ƙarar fitowar ta ya sa Yarima shigowa bedroom ɗin. Da sauri ya ganta zaune gefen gado. Tana ta zufa, ga kuka tana yi. "Menene kuma Bintu, ƙafar ce?" A shagwaɓe ta ce, "Jini na gani, kashin jini nake yi." Waigowa Yarima yana faɗin, "Friend, zo ka ji, wai kashin jini ta yi." Da sallamar sa Ahmad ya shigo yana murmushi. "Kwantar da hankalinka, sharrin cizon kunama ne. Ƙarin ne yake fita ta bayan gida. Ta yi arziki already, na zo da allurar da zan yi mata ta ƙara samun sauƙi." Ai Fatima na jin zancen allura ta fashe da kuka tana faɗa. "Wallahi na warke tun da ƙarinta ya fita, don Allah kar ka ba." Tausayinta ya lullaɓe Yarima ya riƙe ta da kyau yana faɗa. "Babu zafi, ni ne zan riƙe ki a hannu, zai yi miki ma. Daidai tsoka, kin ji?" Kwantar da kai ta yi a kafaɗarsa tana shashshekar kuka. Haka ya juyar da ita cikin dabara aka tsira mata allura. Sai kuka take tana shagwaɓewa a jikinsa. Shi ko yana aikin lallashi. Fita ya kira Bilkisu cikin gida ya bata umarni da ta musu abin karyawa. Ba fa minti 10 ba sai ga Bilkisu ɗauke da tire a hannunta. Ɗaya riƙe da flask ta shigo, sai zare ido take. Ahmad yana ta daddanna waya, Yarima na gefensa. Dariya Ahmad ya sheƙe da shi yana kallon Bilkisu da ke wurga idanu. Da sauri Yarima ya juyo ya ga dariyar mai Ahmad ke yi. Shi kansa yadda Bilkisu ke yi da idanuwa. Ga uban datti da ta yi, sai da ya ɗan murmusa ta gefe. Ɗaure fuskar ta yi ta gefe ta kalli Ahmad da ke dariya. Wani ƙululin baƙin ciki ne ya tsaya mata a ƙirji. Tana ajiyewa ta yi hanyar ƙofa. "Ke Bilki, karki nisa, ki jira ni ƙofar sashi na, zan neme ki." Takaici ne ya lulluɓe ta na dariyar wulaƙancin da Ahmad ke yi mata. Yasa da ƙyar ta buɗe baki ta amsa a ciki ta fito ta rufo ƙofar karam. Kallon juna suka yi shi da Ahmad suka yi dariya. "Ka san Allah abokina? Ka daina wa ƙanwata dariya don ka ganta haka. Jaruma ce." Dariya sosai Ahmad ya yi sannan ya tsagaita. "Wallahi rigar jikinta ce ta bani dariya. Kamar wata mai daddawa, ga idanuwanta dara-dara sai zare su take yi." Shi dai Yarima bai ce komai ba. Da kansa ya haɗa ya shiga ɗaki ya nemi gefen gado ya zauna. Ya ajiye kot ɗin a gefe. Ya sa hannu ya tallafo ta ya riƙe da kyau. Ya miƙa hannu ya ɗauko kofin ti da kansa yake bata da cokali. Yana hura mata tana sha har ta ƙoshi. Sai zufa da ke karyo mata. Ganin haka ya sanya hannunsa ya shafo wuyanta ya ji babu zazzaɓi. Sannan ya kashe mata ido. "Yanzu kin ga kin ƙoshi, sai ki yi wanka ki shirya domin mai martaba na neman mu a fada." Da sauri ta kalle sa ya ɗaga mata gira. Haɗe da murmushi ya kashe mata ido ɗaya. "Ni dai gaskiya ba zan je ba. Sai a faɗa sarki saƙonki na ba za ki ce ba. Ni dai a'a." Ta maƙale kafaɗa. Dariya yake yi yana kallon ta. Ƙwalla sun ciko a idanuwanta. Ya sa hannu ya ja hancinta ya ce, "Maza ki gasa jikinki, bari mu je mu dani da Ahmad." Ya miƙe ya fice abinsa ta bi shi da kallo. Isowar su Dija ma ya yi daidai da fitar su Ahmad a mota daga gida. Murna sosai Dija ma ke yi na jin labarin abin da ya faru. Ta rasa inda za ta tsoma kanta. Sai wani rawan kai take yi tana nishaɗi. Suna zaune suna ƴar hirarsu da Hajiya Babba aka yi sallar la'asar. Dukkan su biyu babu wanda ya miƙe domin yin sallah. Sai ma tattaunawa suke akan abin da Dija ma za ta faɗa mai martaba. Haka suka yi shiri tsaf suna haramar zuwa fada. Sai da aka yi sallah sannan Yarima ya shigo masarautarsu. A gaggauce hanyar zuwa fadar sarki don ya yi latti. A gaggauce shigo fadar da sallamarsa a bakinsa ya ƙaraso. Dija ma da ke gefe ga baki ɗaya ta mai da hankalinta a kansa. Don ba ƙaramin kyau ya yi mata ba da kwarjini. Ta manta shafa inda take har ya zauna tana bin sa da wannan mayan kallon. Wanda har uwarta da ke gefenta sai da ta ɗan zungure ta. Cikin raɗa ta ce mata, "Ki nutsu mana, kar ki ba da kanki." A hankali ta sunkuyar da kanta haɗe da wayan cewa ta fara wasa da yatsun hannunta. Yayin da zuciyar take ƙara azalzalarta. Ta ɗago kanta ta kalle shi ko Allah zai sa sa da ido. Amma tabbas idan ta yi hakan, to kuwa zai ga maitarta a fili. Ta rasa dalilin da ya sa matuƙar Kabir yana waje, to tana neman nutsuwarta ta rasa. Ta kasa gaskata abin da zuciyar take faɗa mata. Na ta faɗa tarkon sansa. Idan kuwa haka ne zuciyarta bata yi mata halacci ba, Domin koda tana son sa ba za ta janye ƙudurinta na ɗaukar wa Habib fansa a kansa ba. Ajiyar zuciya ta sauke sassanya, wadda ta yi ta ne a dalilin maganar Mai Martaba da ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta afka na wucin gadi. Gyaran murya Mai Martaba ya yi, fuskarsa babu yabo babu fallasa. A bisa alamu yau ɗin nan sarki yana jin sarautarsa. To masu saurare, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.